الحمد لله الذي رفع بالعلم أقداره وجعل السنة حسنا منيئا وقام بالحجة ميزان الحق فلا يميل مع الهواء ولا يضطرب مع الدجيج. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين الذي أظهر الله به نور الهدى وأزال بسنته ظلمات الردى، وعلى آله وأصحابه الذين حملوا العلم صافيا وبلغوا الدين وافيا، ومن صار على طريقهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna 10 ga watan Zulƙada a lissafin kwamitin mai alfarma sarkin musulmi, Allah ya tsare shi ya tsare imaninsa da mutuncinsa, 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan huɗu shekara 2026, a wannan masallaci na tunawa da Shehu Usmanu Dan Fodiyo, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi Lida'watil Mursalina, wato hanyoyi na mujrimai yadda suke fito na fito da addini da kuma ƙarshe yadda take kayawa tsakanin su da suka yi fito na fito da addini da kuma ainihin wato annabawa. Wannan shine majalisi na 100 da ainihin wato 10. Wanda suke da littafi a hannunsu su duba shafi 200 a 339. A darasin da ya gabata mun ɗauko gabar da malam yake tattauna cewa al-uslubu sani shine as-sabbu wash-shatmu, wato zagi da kuma aibatawa, ko aibatawa da zagi. To har malam ya zo inda ya ce wa hadhihi suratun wahida, wannan sura ɗaya ce min suwar israril mushrikina, daga cikin surorin da mushrikai suke dagewa ala shirkihim akan shirkarsu. A nan ba na huɗu a ƙasa sai ya ce kada aslama Abu Sufyan radiyallahu anhu, tunda a satin da ya gabata ai mun kawo inda suka yi adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko to wasu sun musulunta daga baya. To al'ibratu kuma ana lura da mutum me ya ƙare da shi ba da me ya fara ba ne. To da haka shine yake cewa hasanu islamu, hukum musuluncin sa yayi kyau, wasara fi idadi sahabati al-abrar, sai ya zamanto yana cikin waɗanda ake ƙirga su a cikin sahabbai. Shi yasa daga ƙarshen rayuwarsa ma idanuwansa guda biyu Abu Sufyan wajen difa'i ga addini ya rasa idanun, radiyallahu anhum ajma'in. Wa ma dhukira huna la, abin da aka ambata a nan gurin, la yaghuddu min manzilatihi, ba zai tauye matsayin Abu Sufyan ba. Fa innal islam yahdimu ma kana qablahu, domin musulunci yana rushe duk abin da ya faru kafin ka musulunta. Wannan dama kowa ya riga ya san cewa ƙa'ida ce sananniya. To su kuma 'yan shi'a yana ɗaya daga cikin wato matsalarsu shine har abin da mutum yi kafin ya musulunta in sun tashi, musamman kaga yadda suke faɗar sharrin Abu Sufyan, kai ka rantse da Allah kaman bai musulunta ba kuma bai taɓa alkhairi ba bayan ya musulunta, haka suke yi. To shine sai malam yake cewa amma almu'minuna min ashabi rasulillahi, amma mu'mine daga cikin sahabban manzon Allah, faqad nalahum haddun wafirun, to rabo cikakke ya same su min sabbi wa shatmi, na aibatawa da zagi. Wa min dalika, daga cikin wannan, ma akhrajahu al-Bukhari fi tarihi, abin da Imam al-Bukhari ya fitar a cikin tarihi nasa, an Abdullahi an Ibn Mas'ud, daga Abdullahi bin Mas'ud bin Kharash radiyallahu, ko daga an Ibn Mas'ud bin Kharash radiyallahu anhu qala, yake cewa bainama baina nahnu natufu bil baina safa wal marwa, muna cikin dawafi tsakanin Safa da Marwa, idza unasun kathirun, sai ga wasu mutane da yawa, yattabi'una fatan, suna bin wani matashi, shaban sadauki ko sadauki matashi, mutaqan biyadihi fi unqihi, wato an kuma daure shi, an hada wuyansa da hannunsa an daure.
Qultu, sai na ce, ma sha'anuhu, wannan me ya faru ne suka mai wannan daurin haka? Qalu, sai suka ce, hada Tal'atu bin Ubaidillah, ai wannan Talhatu bin Ubaidillah ne, saba'a, ai ya zama sabi'i, ana kan addinin iyaye da kakanni, ya zo ya fita ya shiga sabon addini, yasa muka mai wannan daurin. Wa mar'atun, sai ga wata mata, wara'ahu, bayan sa, tudamdimu wa tasubbuhu, tana ɗauke da fushi mai tsanani kuma tana zagin shi. Qultu, sai nace, man hazihi? To ita kuma wannan matar da take biye tana zagin wannan, kaga sha daure fa, kuma daurin an hada hannunsa da wuya an daure, ga mutane biye da shi a bayansa. Daga cikin wanda suke biye da shi a bayansa akwai mahaifiyarsa tana zagi shi. Sai nace, ah, to wannan kuma da take zagi wace ce ita? Qalu, sai suka ce, as-sa'abatu bintul Khadrami ummuhu, ai as-sa'abatu bintul Khadrami mahaifiyarsa ce. To kaga alakar uwa da ɗa, a tare za a yi maka azaba, a ce har mamarka tana goyon bayan a azabtar da kai. Ai ko ai kaga sai dai la haula wala quwwata illa billahi kawai. Al-Bukhari, at-Tarikh as-Saghir, daba'a na Halab, Darul Wa'i, shekara ta 1397, mujalladi na 1, shafi na 88. To sai malam yake cewa, wa hada ma kana yasna'uhu Abu Jahal bil mustada'afina, wannan shine abin da Abu Jahal yake yi wa masu rauni a Makka, azabtar da su, min almu'minina, masu imani. Kana ya atihim, zai zo ya same su, wahum fi adra'il hadidi, an daure su wato cikin wato sarƙa ta baƙin ƙarfe. Fa yashtumuhu, ya zage su, wa yuwabbiquhum, ya zarge su, wa yatawa'aduhum bil azabi, idan ga kyace su cewa sai mun muku azaba iri kaza, ash-shadidi, mai tsanani bayan wannan wanda kuke ciki. Haka fa aka dinga yi a Makka ba. Wannan shi yasa malam ya ce, undur Abu Nu'aym al-Asfahani, Hilyatul Awliya'i wa Tabaqatul Asfiya'i, bugu na uku, Beirut, Darul Kutub al-Arabi, shekara ta 1400, sannan juz'i na 1, shafi na 140. Sai ya ce, ammal yahudu wal munafiquna, amma Yahudawa da munafikai, fa innahum kanu yatahayaluna, su sukan yi dabara ne, ala sabbin nabi sallallahu alaihi wasallama, akan zagin annabi. Ba za su fito kai tsaye ba, sai su faɗi kalma wacce take ɗaukan ma'ana guda biyu. Ɗaya zamanto tana ɗaukan ma'ana mai kyau, ɗaya mara kyau, sai su yi amfani da ita. Yayin da masu imani za su ji, sai su ɗauka ma'anar mai kyau suke nufi, amma su ma'anar mara kyau suke nufi. Kaga Allah ya faɗa mana a Qur'ani, ya ce, wa minhum alladhina yu'zuna an-nabiyya, a cikin su akwai wanda suna cutar da manzon Allah, wa yaquluna, suna cewa huwa uzur, shi manzon Allah kunne ne. Allah ya ce, sai mai da amsa, sai ce, qul udhunu khairin lakum, shi manzon Allah kunne ne na alheri. Me suke nufi da kunne? Wai manzon Allah in ka zo ka faɗa mai magana, duk abin da ka faɗa mai sai saurare ka, sai kyautata ma zato. Shi yasa kaga da suka ce kunne ne, sai Allah ya ce, eh, manzon Allah kunne ne, amma kunne na alheri. Ko ba gaskiya ba? Sai ya mayan musu da martani, sai ya ce, fa fi sahihi an Aisha radiyallahu anha qalat, take cewa, kana yahudu, Yahudawa sun kasance, alan nabi yusallimuna alan nabi, sukan yi gaisuwa ga manzon Allah, tunda Allah ya hada sai an rayu guri ɗaya a Madina, ana me, ana tare. To idan suka zo wucewa kamar abin arziki, sai su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sallama. An fahimta yi? To haka suke yi. Idan suka yi wa annabi sallama, to sai su yi amfani da kalma mi ya ƙuluna, sai su ce, assalamu alaika. Kaga wanda ke nesa in ya ji salamu alaikum, ai kaga abin da zaka ɗauka ya ce ne assalamu alaikum. Eh, to sai su cire lamun ɗin da ma'anan mutuwa gare ka. An fahimta yi? Assalamu alaikum. To a kiyaye da Allah a daina cewa assalamu alaikum. Eh, a fitar da lamun ɗin, assalamu alaikum. Eh, da zaran ka zo ka ce mutane assalamu alaikum, to abin da kake ce musu shine mutuwa akan ku. Eh, ce shi yasa kaga Allah sai ya kaito wannan cikin Suratul Mujadala, ya ce, alam tara, baka gani ma, ilal ladina, wato ilal ladina nuhu anin najwa, wanda aka hana su, aka ce su daina yin mitin din da yake ya ƙunshi saban Allah.
Summa ya'uduna limanuhu anhu, sannan sai su dawo kan abin da aka hana su. Wa yatanajawna bil ismi wal udwani wa ma'asiyatir rasul, sai su halacci meeting ɗin da suka san akwai zalunci a ciki, sannan ga sabawa manzon Allah. Allah sai ya ce wa idza ja'uka, in sun zo gurinka, hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah, sai su gaida kai da irin gaisuwar da Allah ma bai maka haka. Idan suka faɗawa annabi wannan, wa yaquluna, sai su faɗa fi anfusihim, a ransu, ana cewa ai wannan mutumin annabi ne, in ka mai kaza abu kaza zai faru. To tiya muke mai gaisuwar da bata da ke, kuma har yanzu Allah bai ɗauki mataki ba. Allah sai ya ce hasbuhum jahannam. Ku yi saboda haka mutum yana iya aikin ɓanna, Allah ya ɗage mai ba ya ara mai lokaci. Allah sai ya ce hasbuhum jahannam, jahannama ta ishe su, yaslaunaha, sai sun ƙona da ita, wa bi'sal masir, wato ita ce wannan makomar tasu. To kaga in suka ce assalamu alayka, fa fatinat Aishatu ila qawlihim, ita kuma na Aisha sai ta gane abin da suke nufi. Fa qala, sai ta ce alaikumus samu wal la'ana, sai ita ta ce to halaka ya tabbata gare ku da kuma tsinuwar Allah. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce mata ya Aisha, ya ki Aisha, inna Allah yuhibbu ar-rifqa fil amri kullihi, Allah yana son a tausasa a cikin al'amari gabaki ɗayansa. To yanzu nan gurin ya za mu ɗauki abu? Manzon Allah aka faɗa ma wannan, an ce masa assalamu alaikum da ma'anan mutuwa ta tabbata a kanka. Nana Aisha ta mai da martati ta ce wa alaikum assalam, sai ta ƙara sai ta ce walla'ana. Sai manzon Allah ya ce mata a'a, ai Aisha, Allah yana son tausasawa a cikin kowane irin al'amari. Da yadda suka faɗa ta ce sun ce ta ce wa alaikum assalam, ta tsaya nan, bata ƙara walla'ana ba. To da shi kenan. Sannan annabi sai mu ƙara nan abin cewa Allah yana son tausasawa a cikin dukkan al'amari gaba ɗaya. Ya za mu fahimci wannan? Shi yasa auna addini da adifa da emotion, haka suke faɗa ko, da fushi, sai a hankali. An fahimta yi? To shine sai malam ya ce kaga wannan hadisi akhrajahu al-Buhari fi kitab ad-da'awati, babu du'a'i alal mushrikina, babun da ke magana yin mummunan addu'a akan mushrikai. Hadisi juz'i na 5, shafi na 2349, rakamin hadisi 6032. Wa Muslim fi kitab salam, babun nahy an ibtida'i ahli kitab bis salam, juz'i na 7, shafi na ainihin wato 4, rakamin hadisi na 10. To fa in lam yajid hadha al uslub, idan wannan hanyar ba su sa sun ci nasara ba, bai amfanar da su ba, to laja'u al mujrimuna ko laja al mujrimuna ila, sai su sake ɗaukan wata hanya kuma, shine al uslubu salisu. Kaga hanya ta ɗaya da za su fara amfani da ita, kamar yadda malam ya kawo, ita ce nabdur rasul, jifan ku da laƙubba marasa kyau da sunayen banza. Idan bai yi ba, sai a dawo zagin ku da aibata ku. Idan bai yi ba, to sai su ɗauki hanya ta uku, shine ad-darb wal ihana, duka da wulaƙantawa. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce in yasqafuku, idan suka samu dama akan ku, sai ce yakunu lakum a'da'an, za su zamanto makiya akan ku, in ji Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum, za su yi amfani da ƙarfinku, ƙarfinsu a kanku, wa alsinatahum, sannan za su yi amfani da harshensu a kanku wajen zagin addininku. Da haka nan akan faɗi wa yabsutu ilaykum aydiyahum da ma'anan ƙarfi, kamar yadda ya ce can ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun ay yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum. Da haka akan yi amfani da aidi da ma'anan ƙarfi, tunda ko yaƙi ne wajen sarrafa makami, hannu ne ke amfani wajen sarrafa kowane irin ainihin wato makami ɗin. An fahimta yi? To wannan ayar kan mu manta cewa tana cikin Suratul Mujadala, a wannan Suratul Mumtahina. Sannan kuma Kafin ita akwai ayoyin da suka zo gabanta, shine ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul aduwwi wa aduwwakum awliya'a, kakku kuskura ku riƙi masoyina maƙiyana maƙiyanku a matsayin masoya. Ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, al-Imam al-Bukhari ya kawo a Kitabul Maghazi da gurare da yawa cikin Bukhari. Ubaidullah bin Abi Rafi yake faɗa cewa Sayyidina Ali, Allah ya kare shi da yadda, ya faɗa mai cewa ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya aike ni, ana wa Zubair wal Miqdad, ni da Zubair bin al-Awwam da Miqdad, a wata ruwayan da Khalid bin Walid. Faqala man Allah ya ce musu in taliqu hatta ataw rawdata Khakhi, ku tafi wani guri za ku kai inda ake ce masa rawda da Khakhi. Manzo Allah ya ce fa inna biha ba'ina, za ku samu wata tsohuwa ma a ha kitabun, tattare da ita akwai wasiƙa, fa khudhu minha, ku karɓi min wasiƙar a hannunta. Qala, sai ya ce fantalaqna, muka tashi, ta'ada bina khailuna, dokin mu tana wani irin gudu, hatta ataina rauda ta, har sai da muka zo gurin da annabi ya ce. Fa idza nahnu bizza'ina, sai ga wata tsohuwa. Qulna laha, sai muka ce mata akhrijil kitaba, fito da wasiƙa ki ba mu. Qala, sai ta ce ma ma'i kitabu, ai ba wasiƙa tare da ni. Fa qulna, sai muka ce masa la tukhrijanna alkitaba, ko dai ki fito da wasiƙa ki ba mu, aw da lulqiyanna siyaba, ko kuma wallahi in za ta kai sai mun miki tsirara dan karɓar wasiƙar zami. Dan wanda ya ce mu zo mu karɓi wasiƙar nan, wallahi baya ƙarya. Annabi ya ce akwai, ita in ta ce babu kuma ya tabbata babu, yanzu annabi ya ƙarya ko bai ba? Wannan fa shine irin sadaukarwar da sahabbai suke yi. Suka ce kuma ta ko dai ki ɗauko ki ba mu, ko kuma in za ta kai ga sai mun miki tsirara wajen karɓan wasiƙan nan, wallahi za mu yi, amma wallahi ba za mu iya kowa mu ce ma annabi babu ba. Don manzon Allah ba zai ce musu su tafi akan abin da babu ba. Kuma kaga ai ce masu za su same ta a guri kaza, kuma inda ya ce za su same ta a nan ɗin suka yi. To ya kuma zai ce akwai, su zo ita kuma ta ce babu, ita ce gaskiya, annabi ya ƙarya? Ta ga bai yi wa ai. To da suka faɗi haka, ƙala, sai ya ce fa akhrajatu min iqasiha, sai ta kwance kitsanta, sai ta ɗauko wasiƙan. Fa ataina biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai muka ɗauko wasiƙan muka to wajen annabi da ita. Fa idza fihi, sai gashi a ciki an rubuta min Hatib bin Abi Balta'ata ila unasin ko ila nasib bi Makkata, daga Hatib ibn Abi Balta'ata zuwa ga wasu mutane ko zuwa ga mutanen garin Makka, min al-mushrikin, mushrikai, yukhbiruhum bi ba'd amr Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yana ba su labari da wani sashi na al'amarin annabi a lokacin da annabi yake shirye-shiryen zai yi fatahu Makka. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce ya Hatib, ma hada? Manzon Allah sai bai yanke masa hukunci ba, sai ya kira shi, sai ya ce masa Hatib, ya kai haka? An gane? Duk mutumin da yake mutumin kirki ne wani abu, to ba a yanke masa hukunci, zaunar da shi ake ajime uzurinsa. An fahimta yi? Sai manzon Allah ya zaunar da shi, sai ce masa ya Hatib, ma hada, me wannan? Qala, sai ce ya Rasulullahi, la ta'jal alayya, kakkai gaggawa a kaina, inni kuntu mar'an mulsaqan fi Quraish. Yaqulu kuntu halifan mulsaqan Quraish, ni halifa ne nasu, da ma'anan yarjejeniya muka yi ta zama guri ɗaya, duk abin da ya shafe su ya shafe ni. Walam akun min anfusiha, ni bana cikin su, ka sani. Wa kana man ma aka min al muhajirina, amma duk wanda suke tare da kai wanda aka hijira aka baro Makka, mallahum qarabatu, suna da ƴan uwa makusanta, ya hamuna ahadihim wa amwalahum, wayanda dukiyar da suka bari a Makka da iyalansu za su iya kare su. Yace ni kuma ka san dama ba cikin su nake, ba ni da kowa, sannan na baro dukiyata da iyalaina. Fa ahabbtu idza fatatni dhalika min an-nasab fihim, sai na so tunda ni nasaba a cikin su ta kubuce min, bani da alaka da su, an attakida indahum yadan yahmuna qarabati, In riki wata hanya da zai sa iyalaina da dukiyata da na baro su ba su kariya. Sai ya ce walam af'alhu irtidadan an dini, wallahi ban yi haka ba saboda ridda akan addinin musulunci ko shakkat ina yi akan addini, wala ridan bil kufri ba'da al islam, kuma wallahi ban yi haka ba wai dan yadda da kafirci bayan na shigo addinin musulunci. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce amma innahu qad sadaqa. Sai manzon Allah ya ce wannan abin da ya faɗa, ya ce ga manufarsa, gaskiya ya faɗa, haka ne. Kun ga abin da ya yi a zahirinsa daga kaman cin amanan addini ko annabi yana shirin zai wani abu, ya rubuta wasiƙa ya ɗan sanar da su wani abu, awa annabi wahayi a ce a tura. Amma da abun ya faru, sai manzon Allah ya zaunar da shi bayan an karanta wasiƙa, ya ce me yasa kai haka? Kuma a lokacin inda ya wa annabi ƙarya kuma, wallahi wahayi zai tona mai asiri. Sai manzon Allah ya ce amma innahu qad sadaqakum, Allah wannan mutumin abin da ya faɗa gaskiya ya faɗa. Faqala Umar, sai Umar ya ce ya Rasulullahi, da'ani adribu unqa hadal munafiq, banni in sauke mu wannan munafikin wuya. Eh, ko kuwa shi annabi ya ce yayi gaskiya, shi kuma Umar ya miƙi ya ce wallahi tun da ya haka munafiki ne, bari kawai in sauke mai wuya kai. Eh, faqala, sai manzon Allah ya ce innahu qad shahida Badar. Sai manzon Allah ya ce kakkamanta fa ya halacci yaƙin Badar, da shi aka yi. Kuma Allah ya faɗa ya ce qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, sai ya ce fi'atun tuqatilu fi sabilillahi. Dukkan waɗanda suka fita suka je yaƙin Badar dan Allah suka fita. Kaga sanda ya ce banni in cire wuyan munafiki, sai manzo Allah ya ce innahu qad shahida Badaran wama yudrika, mai sanar da kai, la Allah ittala ala ahli Badr fa qala ma shi fa qala. Allah ya wato yayi tsinkaye kan waɗanda suka halarci Badar, ya ce i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, wa aikata da abin da ko ga dama na yafe muku. Wannan ba ana nufin su aikata din ba. Fa anzalallahu hadhihi sura, to lokacin ne Allah sai ya saukar da wannan sura, sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'inda kuke da imani, sai ce la tattakhidu aduwi wa aduwakum, kaku kuskura ku riƙi maƙiyana maƙiyanku masoya. Ko Allah sai ya ce tulquna ilaihim bil mawadda, za ku nuna musu wani abu na alamar ƙauna, wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi, bayan sun kafarta da abin da aka zo muku da shi na gaskiya, yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, sun fitar da annabi da ku. Me kuka yi musu shine an tu'minu billahi rabbikum, saboda kun yi imani da Allah kawai shi yasa suka kore ku daga garin. Da haka in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wabtiga'a mardati, in dai kun fito ne ku yi jihadi saboda tafarki na ya daga da kuma neman yarda ta, to ka ku yi haka. Yasuduna ilaihim bil mawadda, da ku ɓoye soyayya akan su, wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lamtum. Allah ya ce na san abin da kuka ɓoye da abin da kuka bayyana. Wa man yaf'aluhu minkum, duk wanda ya aikata wannan a cikin ku, faqad dalla sawa as-sabil. Kaga ayar ma bata fara da ya ayyuhal munafiquna ba ku ya ayyuhal kafiruna, sai ta ce ya ayyuhal ladina amanu. Ashe ana iya samun mutumin kirki ya samu mai zalla, sai a dawo sai a gyara zallar da ya samu. Domin kuma yanzu ɗabi'an mu musamman a Najeriya mun ɗabi'anci da wata ɗabi'a, shine kawai ko da yaushe sharri muke nema mu yaɗa na mutane, ba alherinsu ba. Kuma wannan fa abin an matal balwa biha, bala'in ya game ko ina da ko ina. Yanzu nan in an ce maka wani abu na sharri ya faru ko a social media ne, za ga ya fi trending. Wannan ya tura mu wannan, wannan ya tura mu wannan. Nafsu wannan mutumin da ya kuskure aka yi ta yaɗawa, wataƙila in ka cire wannan kuskuren da ya yi, yana da alhassanatu a rayuwar shi da ya sun kai kaso 9, amma wallahi mutane ba su taɓa yaɗa alherin ba, amma yana samun wannan kuskuren za su ɗauki wannan kuskuren su yi ta yaɗa. Haka ɗabi'ar mu ta zama a ƙasar nan. Shi yasa ƙasar ma Ba ma mata fatan alheri. Eh, shikenan. Yanzu kwanan nan na ga wani ɗan jarida ne, na san shi, Alibati yake aiki. Kwana 2 sai ban gan shi ba, ashe ya tafi Saudiya ne. Da ya dawo na ga an yi doguwar fira da shi ta kai awa 1.5. Yana faɗa cewa wallahi idan kana da naira 500,000 a Najeriya, da ka tafi Saudiya neman aiki, gara ka riƙe 500,000 ɗin kai sana'a. Eh, ka ƙyale shugabannin nan, suna da nasu matsalolin, amma wallahi duk ƙasashen da ke zagaye Afirka nan, ko su 'yan ƙasashen, ba ƙasar da baƙo ke shigo ta babu ƙa'ida ya nemi arziki a cikin tefu ce kamar Najeriya. Ba haka ba ne? To kai ba za ka gane muhimmancin ƙasar nan ba sai ran da ka tashi daga Najeriya za ka tsallaka wata ƙasa, ko da nan Nijar ne. Daga nan za ka gane cewa ƙasar tana da muhimmanci a gurinka. Yasa kowa ya zo ya ba da tashi gudunmuwar a gyara ƙasar nan, abin da ya kamata a yi, amma kowa ya cire tsammani. Saboda haka sai ya zamanto da shugabannin da malaman da kowa ma za ka samu ɗabi'an mu shine kawai yaɗa sharrin mutane, ba yaɗa alherinsu ba. Haka fa muke yi fa. Saboda haka ya faɗa irin matsalolin da ke can, wanda dama mu mun san wasu daga ciki tunda muna ɗan leƙawa mu dawo. Ka gani? To shine kaga Allah madaukakin sarki to sai ya ce in yasafukum yakunu lakum a'da'an. Wayannan mutane in suka samu dama akan ku, dama makiya ne, to za ku kiyaye ta bayyana, saboda wa yabsutu ilaykum aydiyahum, za su shimfiɗa duk ƙarfin da suke da shi a hannunsu a kanku, wa alsinatahum, da kuma mai harshen su. Za ku ga zagin addinin musulunci ƙarara. Sannan wato wa waddu law takfurun, sannan gurin gurin suke yi yadda kuka zama kafirai suka zama kafirai, kuma ku dawo kan wannan tafarki. To shine Allah sai ya nuna cewa idan wani abu ne wanda yake da alaka da kusanci ko zumunci ko kaza zai sa yi kaza, sai ya ce to lan yanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamah. Da ƴaƴanku da duk wanda kuke da alaka da shi ta zumunci da zai sa ku yi wani abu ga addini wanda ba daidai ba, to ku sani gobe alkiyama ba za su yi muku amfanin komai ba. Yafsilu bainakum, za su rabu da ku ne. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah yana ganin abin da kuke. To kaga daga nan ne Allah sai ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatu, ai kuna da kyakkyawan abin koyi mai kyau fi Ibrahima walladhina ma'ahu id qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. To kaga ad-darb wal ihana. Wa qad ta'arrada ar-rasul, man dan Allah ya bujuruwa wa man ma'ahu, da wanda suke tare da shi, min al-mu'minina mu'minai, li shay'in min dalika, da wani abu cikin wannan. Wa an Abdullah ibn Jafar radiyallahu anhu qala, yake cewa lamma mata Abu Talib, yayin da Abu Talib ya rasu, urida li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama safihun min sufaha Quraish, sai aka bujuro wa annabi wawaye daga cikin wawayen Qurayshawa. Fa alqa alaihi turaban, ta yadda mutum yana iya ɗiba ƙasa ya watsa wa manzon Allah. Faraja'a ila baitihi, sai ya koma gidansa. Fa atatu mar'atun min banatihi, sai mace ta zo daga cikin ƴaƴansa, tamsahu an wajhihi turaba, tana shafewa manzon Allah ƙurar da aka watsa masa a fuska. Wata biki tana kuka. Shi yasa kullum muke faɗa ma wanda ke tare da mu, ku yi haƙuri da zagin ƴan comment section, ko wanda zai kafa kyamara ya zage ka. Ka dai ga duk a iya shegen mutum yanzu ina tafiya, in dai ba mai inda ya gani kaɗai ba ne ba kowa. Ka ga dai kai ka ce bari ka ɗibi ƙasa ka watsa min a fuska, ka san abu ne wanda yake yana da wa. To ga shugaba gaba ɗaya, ga wani ɗan iska ya ɗibi ƙasa ya zubawa annabi ita a fuska. Ya za a yi? Faja'ala yaqulu, manna Allah sai ya fara yana cewa ai bunayya, ya ki ata, la tabki, kake kuka. An fahimta, ita ce mata kake kuka, kuma yana nufin Nana Fatima ce lokacin yana cewa kake kuka. To wa ashaddu min zalika, abin da yafi wannan tsanani ma, ma akhrajahu shaykhani, abin da Bukhari da Muslim suka ruwaito daga wa?
Wannan kaga Ibnu Kasir, Al-Bidaya wan Nihaya, juz'i na nawa? Na uku, shafi 134. To wa ashaddu min dalika ma akhrajahu shaykhani an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, yake cewa bainan nabiyyu sajidun, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sujjada, wa hawlahu nasun min Quraish, gefan sa akwai Quraishawa. Ja'a Uqbatu bin Abi Mu'ayt bi sala jazur. Uqbatu bin Abi Mu'ayt sai ya zo da mahaifar raƙumi. An gane? Gashi nan namba ɗaya ce, as-sala huwa jildur raqiq, shine fata mara kauri, alladhi yukhraju fihi alwaladu ko alladhi yakhruju fihi alwaladu, wanda ɗake fitowa a cikin, min batni ummihi, daga cikin mahaifiyarsa, malfufan fihi, wanda yake lulluɓa a ciki. Wal jazur shine alba'ir, raƙumi, zakaran kana au unsa. An Nihaya, juz'i na 1, shafi na 266, da kuma juz'i na 2, shafi na 336. Wal maqsud annahum aradu, sun yi nufin, ihanatahu, wulaƙanta manzon Allah, bi wad'in najasati alaihi, ta hanyar ɗorawa annaba najasa. Raƙumi ne an yanka shi ta mace, sai a ciro mahaifar a lokacin da aka yanka ta. Ka dai san tana ɗauke da jini da wasu abubuwa. To haka wannan Uqbatu bin Abi Mu'aytin ya je ya ɗauko mahaifar raƙumi, fa qadafahu ala dhahrin nabi, sai da ya bari annabi ya sujjada, sannan ya ɗauko mahaifar raƙumi ya ɗora ta a bayan manzon Allah. Eh, mu yanzu ba wulakanci muke gani ba. Duk iya shegen mutum sai dai ya kafa kyamara ko ya je comment section ya zage ka, ko ba shi kenan ba? To yanzu ga shugaba gaba ɗaya, bayan wancan a ɗibi ƙasa a zuba mai a fuska, ya zo ya sujjada, a ɗauko sala da zurin a ɗora ta a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Falam yarfa ra'sahu, manzon Allah bai ɗago kanshi ba. Fada'at Fatima radiyallahu anha, Nana Fatima ta zo, Allah ya kare ta da yadda, fa akhadatu, ta ɗauke wannan abun, min zahari, daga bayan annabi, wada'at ala man sana'a, ta yi mummunan addu'a ga wanda ya aikata wa annabi wannan. Fa qala annabi, sai manzon Allah ya ce, Allahumma alaykal mala'a min Quraish, Allah ga ka ga waɗannan taron na Qurayshawa, ka ɗauki mataki a kansu. Akhrajahu al-Bukhari, kitabu fada'il sahaba, babu ma laqiya annabi sallallahu, babun da ke magana abin da annabi ya haɗu da shi wa ashabuhu, da sahabbansa, min al-mushrikin bi Makkah, mushrikai a Makka. Juz'i na 3, shafi na 1399, rakamin hadisi 360, 3641. Wa Muslim, kitabul jihad wa sir, babu ma laqiya annabi min adal mushrikin wal munafiqina, juz'i na 5, shafi na 179, rakamin hadisi 100 da ainihin wato bakwai. Wa ashaddu min zalika kullihi, kai abin da yafi wannan ma gaba ɗaya shine malaki yahu, abin da annabi ya haɗa shi, min ahli Ta'ifi, daga mutanen Ta'ifa. Fa fi sahihaini min hadisi ummil mu'minina Aisha radiyallahu anha annaha qalat, tati lin nabi, hal ata alayka yawmun kana ashadda min yawmi Uhud? Shin wani wuni ya taɓa zuwa maka mafi tsanani akan wunin abin da ya faru a Uhudu? Qala, sai ya ce, laqad laqitu min qaumiki ma laqitu, na haɗu daga mutanenki abin da na haɗu da shi. Wa kana ashadda ma laqitu minhu, yana daga cikin mafi tsananin abin da na haɗu da shi, yawmal Aqaba, ranan Aqaba. Id aradtu nafsi, lokacin da na bujuro da kaina, ala ibn Abdu ya Laila bin Abdu Kulali, falam yujibni. Wannan mutumin sanda na bujuro masa da da'awa da kira zuwa ga Allah, bai amsa min ba, ila ma aradtu, zuwa ga abin da na yi nufi. Fantalaktu, sai na tashi, wa ana mahmumun ala wajhi, akwai bakin ciki da damuwa a fuskata. Falam astafiq illa wa ana bi qarni thalith as-sa'alib, ban farka ba sai a qarnin as-sa'alib. الحديث أخرجه البخاري في كتاب بدء الخلق، باب إذا قال أحدكم آمين والملائكة في السماء. Idan ɗayan ku ya ce amin a nan ƙasa, mala'iku ma sai su ce amin. Juz'i na 3, shafi na 118, raƙamin hadisi 359.
Wa Muslim, kitabul jihad wa sir, babu malik annabi min adal mushrikina, juz'i na 5, shafi 181. Wa qarnu tha'alib huwa qarnul manazil alladhi yuhramu, wato yuhrimu minhu ahlu Najd, inda yanzu mutanen Najd suka mai da shi miƙati, nan ne gurin. Wa fi ba'd kutubus siyar, a cikin sashin wasu littattafai na siyar, annahum agarau bihi as-sufaha, sun turo wa annabi wawaye. Faqa'adu lahu, sai su zaunawa annabi, wato siffaini, sahu biyu, ala tariqi, wasu su tsaya nan gefen, wasu su tsaya nan gefen. Fa aka zo bi alaihim alhijara, sai su ɗauki duwatsu. Fa ja'ala la yarfa'u rijlahu wa la yad'uha. Idan annabi ya zo wuciya, waɗanda za su jifa ta nan da waɗanda za su jifa ta nan, ba zai ɗaga ƙafarsa bai ɗauka illa radakuha bil hijara, face yana ɗauke ƙafa ya sauke su, ya ji jifan dutse ya sauka a ƙafar shi. Haka baka dinga rashin mutunci. Da shi yasa kullum nake cewa idan kai muƙabilin mutuncin annabi a abin da ya fuskanta a da'awa, in kai muƙabilin naka mutuncin ba wata tsiya ba ce. Ko kai dai ka yi ƙoƙari a kankin kanka ta hanyar uslubinka da maganarka da hanyar da za ka isar da saƙon, kar ka buɗe hanyar da kai za ka buɗe ƙofa. Amma in ka bi hanyar da ya dace wajen isar da saƙo, to ka rabu da duk wanda zai je ta maganganunsa. Mutane dama ba wanda zai hana su magana. Eh, idan manzon Allah bai kuɓuta daga wannan ba, dan Allah faɗa min waye ka dai san ko giya ka sha kan miƙe ka ce annabi bai iya wa'azi ba, bai ka san matsala ka samu. Eh, an fahimta yi bai yiwa. Wa hum fi zalika, a cikin wannan kuma fa, yastahzi'una wa yaskaruna, suna wa manzon Allah isgili da ba'a. Fama khalusa minhum illa wa qad qadamahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai tsallake wannan gurin ba, bai kuɓuta ba, face kafafunsa guda biyu tasilani dima, tana zubar jini saboda jifan da ake nan gefen da nan ke jifa. Saboda duk sanda ya daga kafa ya sauke, wani zai jeho dutse daga nan, wani zai jeho dutse daga nan, sai ta samu kafan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa huwa muja'un makruh, sa'al an ji wa annabi ciwuka ta wani hanyar wannan jifan, ciwon da yake akwai ainihin wato bakin ciki da damuwa. Wannan ya ce unzur Abu Na'im, Dalailun Nubuwa, shafi na 103, wa Ibn Kathir, Al-Bidaya wan Nihaya, juz'i na 3, shafi na 136. An fahimta ai. Wala alla sabba, ba mamaki zagi, fi kauni zalika, wala alla sababa, ba mamaki sababi, fi kauni zalika al-yau, kasancewa wannan wunin, ashadda alaihim min ghairihi, ya fi tsanani akan annabi, annahu ijtama'a alaihi fihi naw'ai al'adha, ya hada nau'i biyu na azaba, alhissi wal ma'anawi. Azaba wacce take taba jiki ita ce alhissi, da kuma ta ma'ana, aljasadi wan nafsi, azabar da take taba jiki da rai. Wa huwa qad kharaja min Makkah taridan wahidan. Manzo Allah ya fita daga garin Makka, an kore shi shi kadai. Wa huwa yarju an-nasrata min ahli Ta'if. Ya je yana sa ran mutanen Ta'ifa a lokacin da nan aka ƙi karɓa, to in ya je can za a karɓi da'awa. Kuma ka san Bahaushe yana wata magana, yana cewa sa rai da ci shi ke kawo mai. Sanda duk ka zo ka sa hope akan abu zai yiwu, sai ka je abu ka samu, an samu matsala ko ba samu? An samu. To tunda nan Makka an kori annabi shi kadai, ya tafi can yana tsammanin su za su karɓe shi, dama su taimaka mai. Fa idza bihim yakununa alaihi ashadda min qaumihi, sai gashi su kuma sun fi tsanani akan mutanansa allazina akhraju, wanda suka fitar da shi. Ma'ana bala'in da ya tarar a Ta'ifa ranar farko da ya je, sai zamanto ya mafa bala'in da ya bari a Makka. Eh, wa yanala minhum min al'adha, ya samu daga gurin su na cutarwa, aljasadi, na jiki, wasukuriya, ga izgili, wat takribi, ga cewa ƙarya yake, malam yanalhu min qaumihi, irin izgili da cutarwar da ƙaryatawar da, ma'ana in a Makka sun ce ƙarya ne, sun ƙaryata annabi, to irin hanyar da aka bi wajen ƙaryata annabi a can ba a taɓa bin irin wannan hanyar ba.
Izgilin da ake wa annabi a garin Makka, da ya je Ta'ifa izgilin ya ninku, ba irin izgilin da ake mai a garin Makka suka wa manzon Allah ba. Haka aka yi fa. Amma yawma Uhudin, amma yawma Uhudin, yawma Uhudin, amma ranan Uhud, wa ma adraka ma yawma Uhudin, me sanar da kai abin da ake ce masa Uhud? Faqad kusirat rubaiyatu, an karya manzon Allah haƙura ruba'iyya. Wa shudda fi ra'sihi, an yi me, an fasa manzon Allah kai. Faja'ala yaslutu dama anhu, manzon Allah ya zamanto yana goge jini a fuskarsa, sallallahu alaihi wasallam. Za a fita yaƙi, rundunar da annaba zai tunkara ta kai mutum 10,000, zai fita da sahabbai mutum 1,000. A cikin 1,000 nan Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zare wajen mutum 300 da wani abu, aka dawo Madina aka yi zaman su. Inda mutum 700,000 za su yi muƙawama da wajen mutum 10,000, ya ra'ayi aka fita. Kuma a haka a farkon lamari Allah ya fara ba da nasara. Walaqad sadaqakum Allahu wa'adahu idh tahussunahum, Allah ya gaskata muku alƙawarin shi. Tahussunahum, kisa ashaddul qatl, kisa mafi tsanani shine tahussunahum bi iznillah, hatta idza fashiltum, har sai da kuka yi rauni, wa tanaza'atum fil amri, kuka yi jayayya akan umarnin annabi, wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbu, kuka saba wa annabi bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so na ganima. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, thumma sarafakum anhu. Sannan Allah sai ya juyo da su akan ku. Da ku kuke kora su, da ku kuke kashewa, sai aka da yanzu ana koro ku, ana kashe ku. A ranan ne a cikin sahabban manzon Allah aka kashe mutum 72, a ciki hadda kawun annabi, mahaifinsa sai da na Hamza. Shi yasa ɗan adam ana iya mai abu ya yafi, amma tunda shi ba Allah ba ne, shi Allah inna rabbi rahimun wadud ne. Shi yasa ga Annabi Shu'aibu ya faɗa, ko Salihu ya ce wa ya Annabi Shu'aibu, wa ya qawmi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud. Shi Allah rahimun ne sannan masoyi ne. Shi zaka mai abubuwa da yawa, in ya ci ya yafi, kuma har yanzu yana son ka. Kuma abu ya riga ya yi ya wuce. Yasa duk tabargazar da suka yi a Makka, ana zuwa Madina Allah ya sake shelaci ba kullul ladina kafaru, a faɗa mu wa'incan kafirai in yantahu, in sun hannu, yughfar lahum ma qad salafa, duk abin da ya faru ya wuce ya wuce, an gafarta musu. To kaga da ya kashe sai na Hamza Wahashi, tare da wannan ka'idan na al-islamu yajibu ma qablahu, musulunci yana goge duk abin da ya faru kafin shi. Amma da Wahashi ya musulunci ya zo, manzon Allah cewa ya Wahashi da Allah ya dan matsa, bai iya rayuwa da Wahashi yana kallon sa ido da ido in ya tuna cewa shi ya kashe sai na Hamza. To ka ga abin da za a yi wa annabi ka ji ya yafi, amma bai iya kallon wanda ya mai wannan, kai ko ka san abu ya girmama. To shine yake faɗa a nan gurin, a wannan ranar da aka samu matsala aka kashe mutum 72, akwai Mus'ab bin Umair, akwai shi sayyidina Hamza, sannan gashi shi kansa annabin kusar ruba'iyatuhu wa shuddar fi ra'sihi. Naga wani yana ta surutu yana cewa wallahi shi ba zai taɓa yadda a ce an wa annaba haka. Na ce to wannan kwata-kwata bai ma san waye Allah ba, sannan bai san matsayin da Allah ya ajiye annabi ba. An gane? Bai sani ba. Ya kamata ya gane alaƙar Allah da annabi alaƙa ce ta bawa da mahalicci. Duk wanda kaga Allah ya raga mai ko ya bashi matsayi, bai da wata alaƙa da kai da kauce kai bawan shi. Sannan ai ba abin da annabi yake alfahari da shi irin a ce masa abduhu wa rasulu, ko ba haka ba ne? To tunda annabi bawa ne, shi kayan Allah ne. To ai ko kaga ba sai yadda Allah ya ga dama yayi da kayansa ba. Kuma in kana so ka gane haka, wannan abin da ya faru a nan zaka gane. Kaga faja'ala yaslutu dama anhu, annabi yana share jini, wa yaqulu, yana cewa kaifa yuflihu qaumun shaddu nabiyahum, Ta yaya al'ummar da ta fasawa annabin ta kai za ta samu babban rabo? Wa kasaru ruba'iyatahu, suka karya masa haƙura ruba'iyya. Wa huwa yad'uhum ila Allah, alhalin shi kuma annabin yana kiransu ne fa cewa ku zo ku ba Allah. Shine fa laifin da ya musu. Kamar yadda wancan ya ce wa ya qaumi mali ad'ukum ila najati wa tad'unani ila an-nar. Ya akai ina kiran ku zuwa ga tsira, ko kuma kuna kira a zo a tafi wuta? Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da to laysa laka min al-amri shay'un. Al'amarin su ba hannunka yake ba. Laysa laka, al'amarin su ba hannunka yake ba. Ko su tuba in Allah ya ga dama ya karɓi tubar su, ko kuma ya musu mai azaba, amma dai matsalar ba hannunka take ba. Eh, to yanzu dan Allah, idan ana yi wa annaba haka a haƙƙinsa, Allah subhanahu wata'ala ya ce laisa laka min al'amri shay'un, al'amarin su ba a hannunka yake ba, ko dai su tuba Allah madaukakin sarki ya karɓi tubar su, ko aw ya tuba alaihim aw yu'adhibahum, ko su tuba in ya ga dama ya karɓi tubar su, ko kuma yi musu azaba, amma dai fa innahum zalimun, su yanzu azzalimai ne. To ya za a yi? Eh, ya za a yi? To kaga dole bayi kaya ne na Allah, a bar ma Allah kayan shi yadda ya ga dama yi da su, shikenan kawai. An fahimta yi? To kaga wannan duka ana faɗa wa mai da'awa ne ya fahimci akwai wannan ƙalubalen, saboda wanda ba zai iya daurewa zagi ko suka ba, ran da aka tsallake wannan matakin, to shine min babu aula ba zai iya ɗauka ba. Ko wa kama ta'arrada nabiyuna, kaman yadda wato ya bujuro wa annabinmu. Wannan akhrajahu Muslim, kitabul jihad was sir, babu ghazwat Uhud, babin da ke magana akan yaƙin Uhud, juz'i na nawa? Na uku, shafi na 189. Wa zakarahu al-Bukhari ta'aliqan fi kitabi al-Magazi, babu laysa laka min al-amri shay'un, juz'i na 4, shafi na 1493. So shine sai yake cewa wa kama ta'arrada nabiyuna lid-darb wal ihana, kaman yadda annabin mu ibujurowa duka da wulakanci, faqad ta'arrada ghayruhu min al-anbiya'i war rusul li shay'in min dhalika, wasu daga cikin annaba sun bujiro mu wannan abu. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, yake ta ka anni anzuru, kaman ina kallo ila nabi sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga annabi, ya haki, yana haikaitowa, nabiyan, wani annabi, min al-anbiya'i, daga cikin annabawa. Nan ba na uku gashi ne ya ce ya haki nabiyan min al-anbiya ay yaf'alu misla fi'lihi, yana aikata irin aikin annabi, musawwaran ko musawwiran, yana mai suranta halahu, halinsa, wa wasifan, yana mai siffanta fi'ilahu, aikinsa. Yuqalu, akan ce hakahu wa hakahu. Ka duba wato an-nihaya, juz'i na 1, shafi na 421. To kaga kaman annabi yana haikaituwa a aikace cewa wani annabi, jama'a ku kalla yanayin da ya samu kansa daga cikin annabawan Allah, darabahu qaumuhu, da irin ma yadda mutanensa ke dukansa, fa'admauhu, suka yi masa jina-jina. Shi annabi daga cikin annabawan Allah, annabi ke hikaito wa sahabbai yana ba su labari. Wa huwa yamsahu dama an wajhihi, yana shafi jini daga fuskarsa, wa yaqulu, yana cewa Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, Allah ka gafarta wa mutane na ba su sani ba ne. Akhrajahu al-Bukhari, kitabul anbiya, babu am hasibta anna ashabal kafi war raqim, juz'i na 3, shafi na 1282, raqamin hadisi 3290. Wa Muslim fi kitabil jihad was siyar, babu ghazwat Uhud, juz'i na 5, shafi na 179, wato sai kuma raƙam 105. Amma almu'minuna, amma mu'mine, min atba'ir rusul, waɗanda suke bin manzanni, Faqad nala ba'duhum min zalika ma lam yanal nabiyyan min al-anbiya'i. Kai, su an musu abin da ma wasu annabawan ba a musu ba, alaihi assalam. Wa fi ma yali dhikru ba'd al-amthila, cikin abin da zai zo akwai ambatan misalai ala sabilil hasri. Malam ya ce zan yi a taƙaice. Rawa Ibnu Ishaq, Ibnu Ishaq ya ruwaito, amma ba Malam Muktar ba, fi sirati an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma fi qissati i'lani Umar islamihi, a ƙissar da Umar ya bayyana musuluncinsa. Wa fiha, a ciki, annahum saru alaihi, sun zaburo masa, fama bariha yuqatilunahum wa yuqatilunahu, ba su gushe ba yana faɗa da su suna faɗa da shi, wa yadribuhum wa yadribunahu, su daka ya daka, hatta qamat ash-shamsu ala ru'usihim, sai da rana ta tsayo akan su. Falamma a'ayahu ta'abu, lokacin da wato wahala ya gajiyar da shi, tunda shi shi kadai ne su kuma da yawa, a'ada radiyallahu anhu, sai ya zauna, wa qamu, su ma sun gaji, sai suka tsaya ala ra'sihi, a kankin kansa. Wa huwa yaqulu, yana ce musu, lahum if'alu ma badalakum, duk abin da kuka dama ku yi, sai an shiga addinin, duk abin da kuka isa ku yi. Fa ahlafa billahi, ya rantse musu da Allah, ya ce allau qad kunna 300 rajulin laqad taraknaha lakum, inda mun kasance mu mutum 300, to da mun batta gare ku, au taraktumuha lana, ko ku batta gare mu ko mu batta gare ku. Wannan ya zo cikin sira na Ibnu Ishaq da kuma Ibnu Kasir, Albidaya wan Nihaya. To misali na gaba, duk da ya kusan karasuwa, shine akhrajahu Shaykhani an Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, qissatu islam Abi Dharr al-Ghifari, qissar musuluntar Abu Dharr al-Ghifari. Hadisi ne dogo cikin Bukhari da Muslim, radiyallahu anhu. Wa fiha, a ciki, annahu lamma shahida shahadat al-haqqi, yayin da ya shaida shaidawa ta gaskiya ko, qala lahu annabi, sai manzon Allah ya ce masa: ya Abadar, ya kai Abadar, uktum hadha al-amr, wannan al'amari na musulunta ka ɓoye shi. Sai ya ce wara Warji ila baladika, sannan ka koma garinka. Fa in balagaka zuhuruna, idan bayyanan mu da cin ƙarfin mu da nasarar mu ya bayyana gare ka, fa aqbil, to ka dawo, sai in sake faɗa maka yadda aka yi. Saboda lokacin bayan ya musulunta fa, ya koma garin su ma a gane ya zo maka ya musulunta matsala ne. Sai sa manzo Allah ya ce je, in ka je ka da bakin ka kai shiru ka jira. Yanayin fa lokacin garin Makka yadda take fa, ko zuwa kai kana neman musulmi, to wanda zai maka kwatancin inda suke sai ya ɓoye shi ma. Sai ce to in ka a'azamu darajatin min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu, ba zai taba zama ɗaya ba ko. Ala sai ya ce qultu, sai na ce wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantsi da Allah wanda aiko ka da gaskiya, la asrukanna biha baina adhhuri, wallahi ni ba ma garin mu ba, a Ka'abin ma da ba a so a ji kalmar, sai na je sai sun ji ta a baki na. Faja'a ila al masjid wa Quraish fihi, ya zo masallaci ga Qurayshawa a ciki. Fa qala, ya ce ya ma'ashar Quraish, ya ku taron Qurayshawa, inni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Faqamu faqalu, sai suka ce qumu ila hadha sabi'i, to ku je ku samu wannan sabi'in, tunda mun ce wanda ya musulunta sabi suke ce me ko. Faqamu, sai suka miƙe, ya ce faduribu, aka mun dukan dale a muta dan in mutu, dukan kawo ka. Yace fa adrakani al-Abbas, sai da Abbas baban Annabi ya zo, fa kabba alayya, ya kifu a kaina. Fa aqbala alaihim, ya fuskance su, fa qala, sai ce musu wailakum kaitu taqtuluna rajulan, za ku kashe mutum min Gifara, daga kabilar Gifara, wa matjarukum wa mamarrukum ala Gifara, kun san wajen wucewa ku da kasuwancin ku sai kun wuce ta garin mutanen shi fa, amma kuma ku kashe wannan mutum. Saboda su yanzu in labari ya je musu, ba ruwan su da kun kashe shi saboda addini ne, ramawa za su yi. To kuma kun san ta nan dukiyar ku take wuciya, kun san ba yadda za ku kasuwanci sai ta gurin, kuma ku tashi ku hawo mutumin nan da duka. Jama'a fa tsaya fa. To lokacin ne fa aqla'u an ne sai suka daga ni. Falamma an asbahatul gada, lokacin da gari ya raja'atu, sai na sake koma. Fa qultu, na faɗin misla Ma qultu ko mislu ma qultu, kwatankwacin abin da na faɗa bil amsi. Fa qalu, shi suka sake ce qumu ila hadha sabi'i, a sake zuwa gurin shi. Yace fa sune abi, suka sake mun misla ma suna abil amsi, irin yadda suka mun jiya. Wa adrakani al Abbas, Abbas iriske ni, fa akabba alayhi, ya sake kifuwa a kaina. Wa qala, ifadi mislu maqalatihi bil amsi, irin yadda ya faɗa a jiya. Ku duba ku gani wannan. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-Manaqib, babu qissati islam Abi Dharr Ghifari, juz'i na 3, shafi na 1294, raqami 3329 da 28. Muslim, kitabu fada'il sahaba, babu min fada'il Abi Zarr, juz'i na 8 na 7, shafi na 155, raƙami na hadisi shine 133. To kaga asali ya kamata mu ƙarasa. Wa fi riwayatin li Muslim, fa ataitu Makkata, da na zo Makka, fa tada'aftu rajulan minhu, sai na nemi mutumin da nake ganin kaman yana da raunin da shi in ka nemi ya baka gudunmawa ba za ka samu matsala da shi ba. Fa qultu, sai na ce masa, aina alladhi tad'unahu as-sabi'i? Sannan ya shigo yana neman inda zai musulunta, sai ya ce musu, ina wannan wanda kuke ce masa karkatacce ko? To bari mu tsaya nan, wataƙila ma in sati mai zuwa ya zo, hadisin cikakkensa, yadda da shi da ɗan uwansa suka baro, da yadda suka shigo garin Makka neman Annabi, da abubuwan da suka faru, wataƙila a wannan munasabar sai mu kawo hadisin. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah maɗaukakin sarki ya ainihin wato yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eh? Hauruwa.
Sun hana ba? Yau, yau. A sanar.
Kamar ya hauruwa da takalmi.
Mastaka Steph, Steph.
Ya za a mutum ya shigo nan da takalmi?
Eh, Steph ɗin. Eh, wajen ba?